Sabon website ne mai matuƙar amfani, ko kuma ba zan kira sa da sabo ba domin ya jima ana amfani da wannan website ɗin. Kuma sannan za ka iya amfani da application ɗin, ga nan sunansa mobis.com. Gashi nan za ka iya zuwa ka je ka buɗe domin kai creating ɗin application akan wannan website ɗin. Za ka iya zuwa kai creating ɗin application, kowane kalar application kake so, kalar application dai da dama. Sai mun shiga darasin da za ka shiga cikin yanda za ka creating application ɗin, sannan za mu nuna maka wajen. Kai dai kawai ka bibiye mu a wannan channel ɗin tamu mai suna Ibrahim Tech Tube. Kuma kar ka manta, idan kai baƙo ne a wannan channel ɗin, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, ko kuma ka duba a ƙasa idan baka ga subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa. Kuma sannan idan bidiyon ya burge ka, danna mana alamar like. Yauwa, wannan bidiyon, wannan website ɗin zai kasance wajen creating ɗin application ne. Dukkan wani application da yake so, gashi nan yana da user 1.1 million, gashi nan. Kuma sannan yana da wa'inda suka yi download ɗin application ɗin, an yi download ɗinsa so miliyan 1 da wani abu. Kuma sannan wa'inda application ɗin da aka yi creating sun kai 2 million, sun kai 20 million application ɗin da aka yi creating akan wannan website ɗin. Wannan website ne wanda da fari zai baka damar ka ƙirƙiri iya application guda uku, wanda application ɗin da zai baka dama ya ƙirƙira guda uku ne. Zaka iya subscription na bai wuce 5,000 ba a shekara, ba a shekara ɗaya ba, za su baka ne na ka haɗa application guda biyar. Kuma sannan za ka iya yin na purchase, su baka ka haɗa guda 50 da dai sauransu. Ga dai sauran dai plan ɗin su nan da yawa. Za mu iya shiga mu je mu register domin wannan shine darasin mu na farko akan wannan. Za ga an rubuta darasi na farko akan wannan darasin na creating ɗin application a wannan application ɗin na Movies. Yau ɗan uwa, nan za mu nuna muku yadda za ku yi rijista ne da wannan website ɗin. Yauwa, gashi nan page ɗin da ya kawo ni, zan iya taɓa get start kamar haka. Ina taɓa get start, gashi nan ya nuno mani login, ga password ƙasa ne. Daga nan ƙarshe zan taɓa create account kamar haka. Yauwa, idan na taɓa create account ɗin nan kamar haka, gashi nan ya nuno, gashi nan email, zan iya sa email, ga nan password, full name, gashi nan gender zan iya sakawa, gashi nan wajen zan iya zaɓar gender ta male ko female, ni mace ne ko namiji zan iya zaɓa. Sannan sai in create account, za su turo min verification zuwa Gmail ɗina, zan je in duba, kuma sannan in yi clicking domin in yi verify na account ɗina. Sannan in zo in create application guda uku da suka bani dama wanda zan iya ƙirƙira, kuma sannan in yi publishing ɗinsa kan Play Store, in ɗora musu ads da dai sauran wasu bayanai da nake da buƙata. Yauwa, to zan iya fitowa daga nan wajen yanzu gaba ɗaya haka domin mu je Play Store in nuna muku application ɗin nasu, best application ɗin nasu wanda suke amfani da shi. Bari in nuna muku application ɗin, gashi nan kamar haka. Yauwa, kamar yadda gani na rubuta ɗin nan, to kai ma kamar haka za ka rubuta sunan wannan application ɗin. Sai ka taɓa alamar searching, za a nuno maka wannan application ɗin. Yauwa, gashi nan sun nuno ne in yi updating ɗin application ɗin, amma dai ni ba sai ni updating ɗinsa ba, bari in fita, ba zan yi updating ɗinsa ba saboda yanzu in na ce zan yi updating ɗinsa sai na ɗan jira. Bari in yi searching ɗin application ɗin. Yauwa, kaga application ɗin nan gashi nan, zan iya clicking akan sa in shige sa. Za ka ga wasu application ma da na haɗa a cikinsa. Yauwa, za ka ga application da na haɗa a cikinsa. Wannan shine darasi na farko na wannan na creating na application a cikin wannan application. Gani na ga nan application ne wanda na ɗan ƙirƙira a cikinsu. Gashi nan zai kasance cewa za ka ƙirƙiri dukkan wani application da yake so da dai sauransu, kuma yana da sauƙi wajen ƙirƙirar application. Yau ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta ka danna alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Kar ka manta danna mana bidiyon nan alamar like idan bidiyon ya burge ka. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.